Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kin san tsakanin ɗa da uwa akwai motsi na jini da ke yawo, kuma za ka so jin halin da ɗan uwanka yake ciki. Sai da na lumshe idona na fara koro mata matsalolin da muka fuskanta a rayuwarmu nan da ma wanda muke cikinsa yanzu. Har rana ya yi sosai ba mu sani ba, muna zaune muna hira a wurin sai kiran sallar azahar da ya karaɗe unguwar muke ɗan ji. Lokacin muka kalli lokaci muka san rana ya yi sosai ashe. Sallah muka yi, mazan suka fita zuwa masallaci don su yi sallah. Wannan zuwan da suka yi shi ya ɗage mana tafiyar mu a satin. Mun shirya zuwa can gidan kawu wurin su kakar tawa don su gaisa da ita. Da Sultana kawai na je na bar sauran a gida wurin Mariya busy muka samu mamu tana faman ɗawainiya da baƙin nata. Tuɓewa ne na karɓi aikin nata na ci gaba da yi, sai mamaki na suke yi wai da ciki na tsoho ina aiki haka. Bayan magariba muka sami keɓewa da mamu, na tambaye ta ko Hajiya Siyaya ta zo gaisawa da baƙinta. Bata shigo ba, ta bani amsa tare da faɗin kuma hakan ni bai dame ni ba tunda Allah ya karɓe min. Ya karɓa min addu'ata. Ya wanke ni daga sharrin da ta daɗe tana min ga mutane. Da ranar nan ta gama faɗa da Alhaji, wai yana rawar kafa saboda uwata ta zo, inda Allah zai sa na ji. Inda Allah ya sa zan ji sai gashi na shiga wurin shi kai mishi tsarabar da suka zo mai da shi. Nan ta kama faɗan ƙarya tana wani kama-kama don ta san na ji abin da suke faɗi lokacin. Mamu, wannan matar ta yi nisa, sai dai addu'a a lamarinta kawai yanzu. Dan abin ya fi ƙarfin kishi sai ƙiyayya a tsakaninmu da ita. Ɗazun da kawunki ya zo gaishe su na ji suna faɗa mai suna roƙon idan za su tafi za su tafi da ni in je in ga ‘'yan uwa, ‘'yan uwa su gani. Da sauri na ce, me ya ce mamu? Ta ɗan ɓata fuska tare da faɗin ya ce sai ya zauna ya yi shawara da Gwaggo. Da alama ba zai bari ki bi su ba mamu. Ta ce ai ba zan yarda da hakan ba, kada ki yi wani magana idan ya hana. Na ce mata, amma kin san za a tauye ni da yawa idan ya min hakan. Dan ya san suna buƙata ta a can. Ke nan hakan kuma shi zai sa kowa ya fahimci ƙaryar da Hajiya ke musu na cewa uwata ta gudu ta bar ni idan har na bi su ɗin. Wannan gaskiya na san kawu ba zai hana ki ba idan kun fahimci juna, sai dai ba na son ki tayar da hankalinki kan wannan magana, kada ya ga kin manta da halaccin da ya miki a baya, shi da Amma. Mamu, na so faɗa miki abin da ya faru lokacin da muka je Misau, sai dai hakan bai samu ba. Nan nake ba ta labarin abin da ya faru, na ga hankalinta ya tashi sosai take faɗin, ni Maimuna na rasa me muka tare wa waɗannan mutane suke neman rayuwar mu haka. Mu ba mu damu da al'amarin kowa ba amma sun saka mu gaba haka. Kwanan baƙin mu huɗu a Kano tare da mu, wanda Yaya Umar ke faman ɗawainiya da su don fitar da mu kunyar su. Duk da irin hantarar shi da Hajiyarsu take yi, sai da ya nuna mata shi bai da ko lokacin su, aikin gaban shi ya sha mai kai dan ya bar gari shi da ɗan uwan shi. Dan kada ta ce lallai shi ɗin ne ke yin abubuwan da take ganin ana shigowa da shi gidan dan su. Sai dai kafin ya tafi ya bar wa Nasir abokin shi yin komai. Dan baƙin a hannun Nasir wanda yake kawowa ta gidana, ni kuma sai in ba direba ko in kawo da kaina. Sai kuma ta koma zargin kawu tana faɗin shi ne mai hidima da baƙin yake nuna musu shi bai da hali yanzu, amma gashi saboda zuwan ‘yan uwan mamu yana fitar da kuɗi yana kashe musu don kawai a yabe shi. Ya ce idan na yi laifi ne yin hakan, idan na yi laifi ne yin hakan, don kafin in masu da naki ‘yan uwan na sha ɗawainiya a baya, kika kuma manta da hakan da na yi miki yanzu. Gori za ka yi min don kawai na faɗi gaskiya? Ya ce babu zancen gori a ciki. Sai amsa, daidai da maganar ki, kin ga kenan ba ga ‘yan uwan Maimuna na fara rawar ƙafa ba ashe. Wasa-wasa sai ga muryarsu yana tashi har ya kai sauran sassan gidan ana iya jiyo abin da suke yi, wanda hakan bai yi wa kowa daɗi ba a gidan. Ba mu daɗe da shigowa gidan ba wannan abin ya faru. Da dabara na ɗauke hankalinsu ta hanyar ƙara ƙarar TV da ke aiki ina musu bayanin abin da mai wanka yake faɗi. Hakan ya ɗauke hankalin, sai dai ita kakar tawa da ke jin Hausa ta san abin da ake faɗi sarai a gidan. Kallon mamu ta yi tana tambaya ta ce mai gidan ne da uwar gidanmu suke ɗan hatsaniya.
Ta ce har yanzu ana irin wannan halin a ƙasar nan? Da addinin nan da ya zaga ko'ina ana wa'azi akan hakan, mai ya mata haka take wannan ɗaga murya haka? Na ce wannan halinta ne mama. Kamar yadda na ji ɗiyarta suna kiranta nan. Nan na fara bata labarin irin gorin da Hajiya take wa mamu, ita kuma tana wa ‘yan uwanta bayani har ga zuwan aurena da ɗanta, har rikicin da muke yi da ita zuwa yanzu. Su yi da yarensu, su yi da Turanci ko da ɗan Hausar da suke ji kaɗan, suna ƙara ba mu shawarar yadda za mu zauna da ita. Kawu ya yarda da su tafi da mamu don ta ga ‘yan uwa da wuri. Ko shi sai da Amma ta sa baki a maganar ya yarda, don ya ce sai daga baya zai shirya su tafi tare da ita. Amma ta ce sam ba zai yi ba, yaushe zai samu lokaci yadda yake fama da jikin nan nasa yanzu. Don haka muka fara shirin tafiyar mamu ƙasar mahaifiyarta ta dubo su. Ba ƙaramin kuɗi muka kashe ba wurin haɗa tsaraba irin wadda ya dace su je da shi, wanda ba su da shi can suna buƙatar shi. Da muka fitar da tsarabar, ba ƙaramin faɗa kakar tawa ta yi ba da mu. Kuɗin da ta ba mu ya fi kuɗin da muka kashe yawa. Da farko mun ƙi karɓar kuɗin da ta ba mu ɗin, sai da ta nuna ɓacin ranta ga hakan kafin in yarda na karɓa. Ta yi wa kowa na gidan alheri na bajinta sai da kowa ya girgiza. Bayan tsarabar da suka zo da shi aka raba, inda Hajiya ba kunya ta karɓe komai da aka bata. Tana cewa ta rage zafin dukiyar da ɗanta ya ɓarar musu ita ma. Mamu za ta tafi da su ‘yan biyu da Mansur ƙaramin ɗanta, nan aka shiga zancen ina Fauziya za ta zauna. Mamun ta ce wurin Amma. Da kaina na yau kawo magana zan tafi da Fauziya don ta kama min idan zan haihu a can. Ya so ya hana, sai ya ɗan yi tunani kafin ya bar mu mu je da ita. Yau dai mamu sun ɗaga, muna tsaye muna kallo har jirgin su ya ɗaga, sai da ya ɓace muka dawo gida. Inda kusan gaba ɗaya 'yan gidan kawu muka yi musu rakiya zuwa airport ɗin. In ka ɗebe Hajiyar su Yaya. Ta ɗan yi bajinta ta rako su har ƙofar gidan kawu da za su wuce, sai dai kana kallon ta ka san ta ciki na ciki lokacin. Bayan tafiyarsu ne muka hau shirin namu tafiyar don komawa London ɗin. Don karatun yara da ya ce lokaci yana ƙurewa ya sa muka bar ƙasar. Sai dai ba mu samu tafiya da shi ba don ayyukan da ya ce ya yi mai yawa a nan. Kusan yanzu wata na 8 rabona da London, sai dai komai ban canza min ba. Sai ɗan ƙara ƙawata ƙasar da kullum suke cikin yin su. Muna komawa aka kai yaran makaranta har da 'yar Sultana, sai ya zamanto yanzu fafutukar nema wa Fauziya makarantar da za ta shiga nake, duk da alƙawarin wata 3 ne wa kawuna za ta yi. Dan na san idan na faɗa mai gaskiya ba zai yarda mu zo da ita ba. Yaya ya bugo waya yana shaida min buɗe ma'aikatarsu da aka yi a ƙasar guda Lagos guda Abuja, na taya shi murna. Jin komai ya kammala bayan fafutukar da ya sha na shekara da shekaru wurin neman. Tuni ne mai akan zancen mijin Atika, ya ce bai manta da zancen shi ba ai, tunda takardun shi suna a hannun shi. A cikin hirar namu yake faɗin yana son ya samu Daddy akan maganar Ahmad, dan yana son su yi aiki a tare da shi tunda kasuwar nasu yanzu baya ja sosai. Kuma sabbin 'yan kasuwa matasa masu amfani da technology a yanzu. Sai zancen Salma da zai buɗe wa gidan buga ruwan leda na sha. Ban san lokacin da daɗi ya sa na saki ɗan ihun murna ba a lokaci guda don daɗin da na ji na hakan har ƙasar raina. Bayan kwana 2 sai ga Salma ta bugo min waya tana min godiya, wai yaya ya zo da kanshi har gidansu da abin alheri gare su. Mun daɗe muna hira har za mu kashe wayar ta ce wallahi Fatima, yaya har tausayi yake bani. Hajiya ta ɗaga mai hankali akan ƙarin auren shi da ta matsa mai yayi. Ashe su har sun saka rana ba wanda ya sani, sai da zancen ya je kunnen Daddy ake ji a cikin gida. Ko shi sai da baban ita yarinyar ya kira Daddy dan ya ce bai ga dan ya ga bai ga kowa ba har lokacin daga ɓangaren mu ba. Kan zancen ga lokaci sai ƙarasowa yake yi na bikin. Gabana ne ya yanke ya faɗi lokaci guda, na ce kai, lallai kuwa Hajiya ta kai wallahi. Ita ko Salma sai zuba min labari take yi tana faɗin kin san halin yaya. Baya nuna abu ya dame shi, sai da Daddy ya kira shi ne yana tambayar shi yake faɗa mai yadda mama ta tursasa shi har tana batun yi mai baki idan bai yarda ba. Ya ce ma Daddy yana son a ɗage bikin har zuwa lokacin da za ki haihu, idan kin haihu sai a yi bikin. Da Salma ta san yanayin da nake ciki lokacin da bata ci gaba da faɗa min wannan baƙin labarin da take tsegunta min ba a lokacin. Duk da ina da kishiya amma sunanta dai ne nake ji na amfani da shi, dan ni da ita tunda ta samu labari ba mu taɓa ido da ido ba har wannan lokacin. Ban yarda ta fahimci irin halin da nake ciki ba dan ba.
Ban yarda ta fahimci halin da nake ciki a lokacin ba don kada in katse ta da jin labari. Idan ba haka ba, sai dai in ji wannan labarin daga sama. Wai kin san wani abin haushi? Da na je gidan Mama Saude ba sai ga 'yar iskar na gani wai tana yawan nuna anko ga 'yan uwa na bikin ba. A raina na ce Allah ya sa kada yaya ya amince mu ga ta tsiya. Wani iri nake ji gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa a lokaci guda har abin cikin cikina sai da ya juya lokaci ɗaya. Na ce dama ashe zancen yana nan Salma, amma kin ga yaya bai faɗa min ba don munafuncin maza. Haba dai Fatima, na faɗa miki ai ba da son ran yaya ba fa wannan shirin. Duk daga mama da ‘yan uwanta masu zuga ta yake fita. Ke mama fa kin dai san uwata ce wallahi. Lamarin mama sai addu'a kawai don har tana iƙirarin idan kun kama yaya ne ke da maman biyu ita a tsaye take. Sai dai idan babu boka ko malam a duniya. Fatima, wannan magana ya kamata mama take faɗin shi kan matar ɗanta don Allah. Duk da take uwata, shi gaskiya ai ɗaya ce. Yanzu ya kamata a ce mama ta mayar da lamarinta ga Allah. Tana istighfari don ba wannan shirmen da ake zuga ta a kai ba. Ni na san sai mama ta dawo tana da na sanin wannan abin daga baya wallahi. Dan ba mutanen arziki ta ɗebo wa kanta ba. Allah dai ya sawwaƙa, na ce mata. Dan na kasa furta komai akan magana dan idan na ce zan furta ɗin zan iya faɗin abin da ba daidai ba. Zan iya faɗin abin da ba daidai ba ga mahaifiyar tasu da ke son ganin tarwatsa rayuwata a kowane hali. Ita ba ta ko tausayin halin da nake ciki da tsohon ciki haka a jikina take kiran a yi min kishiya. Jin na yi shiru ban tanka ba ta ce amma fa tunda na ce ban sani ba don Allah in rufe ta a gurin yaya kada ya ji ita ta faɗa min ya yi fushi da ita kuma. Na ce ba ki da matsala kan hakan Anty Salma, in dai ni ce ba zan mai magana ba sai idan shi ya min. Ajiyar zuciya na sauke bayan mun gama waya ina mamaki a raina na wannan halin na hajiyarsu. Haka na wuni sukuku sauƙin ma yaran da ba sa gida sai 4 suke dawowa. Har na samu lokacin yin tunanin mafita akan maganar. Ko da yaran suka dawo haka suka same ni cikin rashin walwala a tare da ni. Ga wani irin bushewa da maƙogwaro na suke ta faman yi. Haka na zauna kamar mutum-mutumi ina kallon su. Gaskiya aka ce ciwon ‘ya mace sai mace ‘yar uwarta. Dan Fauziya ta fahimci ina cikin wani hali na tashin hankali ita ta ɗauko ruwa da abinci ta kawo min gabana wai in ci. Ɗago kai ne na kalle ta sai lokacin na ɗan saki murmushi kada yarinyar ta ɗaga hankalinta a kaina. Ruwan na ɗauka na ɗan kwankwaɗa na ajiye kofin ina lumshe idanuwana tare da bin kujerata na kwanta. Har lokacin na kasa ajiye magana ɗaya akan zancen da yau Salma take faɗa min ɗin. Na tabbacin zancen ƙarin auren yaya ɗin. Bayan kwana 2 ya sauka ƙasar bai samu zuwa wurinmu ba sai washe gari da yamma ya shigo gidan. Hakan kuma ya bani tabbacin gane Mary tana ƙasar kenan. Ya shigo gidan daidai yaran na gidan sun dawo da murna suka tare shi. Sultana ta shigo zuwa ɗakina. Tana yi min albishir ɗin dawowar daɗin nasu, na ce na ji kawai. Ya gama da yaran a falo har lokacin ban fito zuwa taron shi ba ina ɗakina kwance na lumshe idona. Can na ji ya murɗe ƙofa ta ya shigo daga ƙofa ya tsaya yana ƙare min kallo. Ni kuma har lokacin ban ɗago kai na kalle shi ba. Sai da na ji motsin shi zuwa inda nake kwance na ɗan buɗe idanuwana da sauri na ce sannu da zuwa. A kasalance ya bi ni da kallon yadda na tare shi. Yana mamaki na a ran shi. Bai amsa min gaisuwar ba ya ce me ya same ki ko baki da lafiya ne kuma? Yana tambaya ta tare da ƙoƙarin taɓa jikina ya ji. Lafiya ta ƙalau na bashi amsa kawai ina ƙoƙarin tashi zaune. Ya hanya? Na ƙara faɗi. Tambayar ki nake kina ƙin bani amsa, me ke damun ki ne na ganki haka kamar mara lafiya? Lafiya ta ƙalau sai dai idan za a laƙaba min ciwo dai a yanzun. Kallon mamaki ya bi ni da shi yana faɗin wani irin magana ne wannan kuma kike faɗa min. Ai ba a damu da ni ba tunda ana gani na ban da galihu tunda mahaifina baya raye kamar na kowa dole a zo nan a yarda ni kamar banza. You are very stupid da wannan magana da kike min. Zahra, daga dawowa ta zaki tare ni da wani shirmen magana taki mara daɗi haka? Ya miƙe ya fita a fusace ya bar ɗakin rai ɓace bai sake shigowa ba ni ma ban fita ba. Ina ɗaki na kwance a lokacin ban leƙo falon ba. Ya yi wanka yana cikin shirin shi da alama fita zai yi a lokacin fuskar shi a ɗaure ya ce ni zan tafi Mary na gari. Na zo duba ku ne dama. Ban tanka mishi ba ya juya ya fita abin shi ya bar ɗakin. Cikin tafiyar shi mai kama da ƙasaita sai da ya ɗan jima na ji tashin motar shi a lokacin.
Haka na kwana ina haɗiyar zuciya daga ni sai yarana da Mariya a gidan, don ko washegari bai shigo gidan ba. Sai da dare lokacin har yara sun yi barci ya shigo gidan. Ban san ma shigowar shi gidan ba, don haka na wuni a kwance, sai Mariya ce ranar take komai a gidan, don a zatonta ban da lafiya ne ni. Ƙofa ta ya murɗa ya ji ta a rufe, ya fara kiran sunana, ina jin shi ban amsa mishi ba. Ya ƙara cewa da ni, "Ki buɗe ƙofa na ce." Cikin tsawa, jin tsoron shi da nake har yanzu ya sa na miƙe na buɗe ƙofar lokacin. "Wannan wani irin hali kuma kika ɗauko na ƙulle ƙofa da ki?" Ban yi magana ba, na juya na koma bakin gado. Na ji ya riƙe ni yana faɗin, "Wannan wani hali kika ɗauko ni haka ne Zara? Ban fa gane miki ba Zara tun dawowa ta garin nan. Ka tambayi ‘'yan uwanka. Ka tambayi ‘'yar uwarka da ka ɓoye min aurenta. Dan a yaudare ni ne aka turo ni nan aka bar ni da yara. Ai da ka sani baka turo ni nan ba, don ba zan tare ka da komai ga aurenka ba. Hakan bai yi ba, sai da ka zo ka watsar da mu kamar mu ba mutane ba ne a nan. Ka shigo garin nan yaya baka damu ka fara zuwa nan ka ga lafiyar mu ba, sai ka tsaya wurin Mary da ‘yarta." Zama ya yi bakin gado yana murmushi ya ce, "Har an samu wanda ya kwarmata miki wannan zancen tun daga Najeriya har nan, duk taka tsantsan ɗin da nake kada ki ji." Ban tanka shi ba don haushin da nake ji a raina a kwanakin nan ya sa na ƙyale shi kawai bai yi magana ba. Ƙaramin fulon da ke gefen shi ya jawo ya rungume a jikin shi ya shiru har wani lokaci na ba shi baya yana zaune, sai ajiyar zuciyata yake ji daga inda yake zaune. Bai taɓa tunanin ina da zafin kishi haka ba, don ban taɓa nuna mai kwatankwacin halin da na nuna mai ba wannan karan. Sai da ya danganta abin da har da lalurar cikin da ke jikina ya haɗe min jin zafin, don an ce zuciya sai mace mai tsohon ciki da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.